Yanzu dai komai ya daidaita tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ɗan wasa Vinicius Junior, inda ɗan wasan ya amince zai sanya sabon kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bayan tsawon lokaci ana turka-turka, ana ɗauki ba daɗi, ana kai ruwa rana, sannan kuma ana sato kasa katsi tsakanin ɗan wasan da ƙungiyar nan domin sabunta kwantaragin nasa. Yanzu dai komai ya zo ƙarshe, ɗan wasan ya amince zai sabunta kwantaraginsa har zuwa shekarar 2031, inda zai dinga karɓar albashi na euro miliyan 25 a duk shekara, wanda ɗan wasan ya nemi adadi wanda ya fi haka ne. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da fari ta bashi euro miliyan 22, ɗan wasan ya yi watsi da wannan tayin. Sannan kuma yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ƙara masa euro miliyan 25, wanda ɗan wasan ya amince. Sannan kuma za a inganta a image right ɗinsa, wato hakkin hoto da sunansa, wanda ƙungiyar za ta iya amfani da shi, za ta iya amfani da sunan nasa wajen tallace-tallace ko amfani da hotonsa wajen tallace-tallace. Yanzu dai kawai ɗan ƙananun batutuwa ne suka ɗan rage domin fitowa officially ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tabbatar da cewa ɗan wasa Vinicius Junior ya sabunta kwantaraginsa. Kafafen labarai da dama sun bayyana wannan amincewa da ɗan wasan ya na sabunta kwantaraginsa, musamman kafar labarai ta Marca ta hannun wato reporters ko kuma mai kawo labaran wasannin nan a Carlos Carpio, wanda shi ne ya fara labarta cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Vinicius Junior sun cimma yarjejeniya a kan euro miliyan 25 domin sabunta kwantaraginsa, da kuma za su ƙara masa inganta image right ɗinsa da sauran wasu batutuwa da ya kawo. Haka ita ma Pablo Polo ta kafar labaran ta Marca taman ta bayyana cewa tattaunawar da aka tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, hakika tattaunawar ta yi kyau sosai. Duk kafin ma a zo wannan gabar, ta bayyana cewa tattaunawar ta yi kyau, kuma akwai alamun cewar komai ya daidaita, kuma an cimma matsaya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ita ƙungiyar ta da kuma ɗan wasa Vinicius Junior. Haka shi ma Jose Felix Diaz, ɗan jarida da yake kawo labarai a kafar labarai ta wato AS Diario, shi ma ya bayyana cewa damun tuntuni kafar AS ta fara bayyana cewa za a samu kyakkyawar matsaya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Vinicius Junior. Akwai kyakkyawan haske dangane da buƙatar da Madrid ɗin take so na buƙatar daidaita kwantaragi, ba kwantaragi ba, albashin ɗan wasan, kamar yadda shi ma ɗan wasan ya buƙata, sai dai za a zo a haɗa tsakiya, ba yadda Madrid take so ba, ba yadda ɗan wasan yake so ba. Kafar labarai ta Sky Sport ita ma ta tabbatar da waɗannan labaran. Sannan irin su Fabrizio Romano da sauran masu kawo labaran wasanni sun tabbatar da wannan cimma matsaya din tsakanin Vinicius Junior da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Inda a ɗaya gefen kuwa wasu rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta gabatar da gwaggwaban tayi ga ɗan wasa Vinicius Junior, ta yin da ba a taɓa ba wani ɗan wasa a gasar Premier League ba, ta yin da ba a taɓa ba wani ɗan wasa, ko kuma in ce kuma sannan za ta ba shi dama na haƙƙin hoto da tallace-tallace da dukkan wani abu da ya buƙata makamacin irin wannan abun, domin ganin cewa ta kawo shi gasar Premier League din, ta inganta yanayinsa, kuma za ta ɗora dukkanin wani shirinta da kuma wani bigire da gini da za ta ɗora akan ɗan wasa Vinicius Junior, kuma za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin cewa ta ɗora shi a gwadaban da zai iya samun kyautar Ballon d'Or da sauran alƙawura da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ta gabatar masa ƙarƙashin jagorancin wato Andrea Berta da kuma Mikel Arteta. Sai dai kuma zuwan ƙungiyar ƙwallon zuwan Vinicius Junior zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, gaskiya da gaskiya ba mai yiwuwa ba ne, kamar yadda waɗancan kafan labarai suka riga suka tabbatar da cewa ɗan wasan ya sun yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sai da wani abun duba, ɗan wasan a jiya aka ga ya goge dukkanin wasu rahotanni ko kuma dukkanin wata wallafa da ya yi a shafinsa na Instagram. Duk wani hoto, duk wani abu da ya dora, ya taɓa dora a shafinsa na Instagram, sai da ya goge shi, illa ɗan tutar Brazil kawai da ya ɗan bari, amma duk wani abu ya goge shi, wanda wasu ke ganin cewa tabbas ɗan wasan fa zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tun da har ya goge waɗannan abubuwan. Sai dai wasu suna ganin cewa abin da Vinicius Junior ya kawai yana neman ɗora magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne a keken ɓera. Keken ɓera za mu ce? Ba za mu ce keken bera ba, za mu iya cewa igiyar zato yake neman ɗora su akai na ganin cewa Arsenal ɗin a su sa rai cewa ɗan wasan zai zo. Amma dai Arsenal tana yin duk mai yiwuwa da mun ta ganin cewa ɗan wasa Vinicius Junior ya canza ra'ayinsa domin dawowa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To ya aka ma duk aka zo wannan gaban ake ta wannan turka-turkar har tsawon shekara guda tsakanin Real Madrid da ɗan wasa Vinicius Junior? Abinda Real Madrid bata taɓa yi wani ɗan wasa ba, ɗauki tsawon shekara guda ana ta tattaunawa dangane da tsawaita kwantaragi kawai. Vinicius Junior dai ya buƙaci sai an bashi kwantaragi, sai an bashi albashi a shekara wanda ya kama euro miliyan 30 cif cif, kamar yadda ake ba ɗan wasa Kylian Mbappe. Sannan sai an bashi kaso 80 na hakkin hoto da hakkin sunansa a bisa tallace-tallace da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta iya da waɗannan abubuwan.
Sannan sai an bashi wasu damarmaki na daban baya ga waɗannan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, saboda yana ganin cewa a baya ya wahalta mata, ya goyi ƙungiyar, ya goye ta a baya. Don haka yanzu shi ma lokaci ne da ya kamata a rama masa, a bashi waɗannan abubuwan, domin ya cancanci irin waɗannan kyaututtuka. Kuma ɗan wasan shi ma ya nemi irin kwatankwacin abin da Cristiano Ronaldo ya nema a shekarar 2018, wanda ya sanadiyar fitowar ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Ronaldo ya nemi sai an bashi kwantaragi na euro miliyan 30 a wannan shekarar a lokacin domin sabunta kwantaraginsa. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ce ba za ta iya bashi wannan kwantaragin ba, sai dai za ta iya bashi euro miliyan 25. Idan ya amince shi kenan, idan bai amince ba ya kama gabansa. Da ƙarshe dai ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya kama gabansa, ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. To wasu sun so su ga cewar, ko kuma sun bayyana cewar a tarihi ya kusa maimaita kansa. Vinicius Junior shi ma ya ƙi amince. Da farko ya nemi sai an bashi wannan euro miliyan 30 ɗin nan kamar yadda wato dan wasa Ronaldo ya nema. Real Madrid ta ce 25, 22 za ta bashi. Ya ce a tar shi fa ya turje sai an bashi wannan 30 ɗin. Da ƙarshe da Real Madrid yanzu ta bashi 25, amma dai a cewar rahotanni yanzu ya amince, kuma za a inganta image right ɗinsa da sauran wasu batutuwa, wanda ya sa yanzu a haka dan wasan zai ci gaba da fafatawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid idan komai ya gama yankewa, ƙungiyar ta tabbatar. A Mourinho, ko da za a ɗauki ɗan wasa Diomande, ya tabbatar da ɗan wasa Diomande ba zai zo bane fa a matsayin wai mai gurbin ɗan wasa Cristiano Ronaldo. A'a, yana so ya haɗa wata zazzafar ɗan wasan gaba ne a wanda za su zama abin tsoro a duniya, inda yake so ya haɗa Diomande da ɗan wasa Vinicius Junior da kuma Kylian Mbappe a attacking ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, yadda ƙungiyar da za ta kara da Madrid sai ta girgiza, sai ta ji shakka, wanda kuma in fafatawa ma aka abin nan da ake cewa duk wanda ya faɗa da damusa a duba jikinsa. To abin da Mourinho yake so ya kenan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tabbas ko da dai Madrid ita ce ta gina ɗan wasa Vinicius Junior, amma a daidai wannan gabar Madrid ɗin tana buƙatar Vinicius Junior domin ganin cewa ta inganta yanayin yadda lamuran ta suka kasance, musamman ma a shekaru 5 nan da suka gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid karo na farko a tarihinta bata lashe gasa ba tsawon shekaru 2 da ta fafata, wanda wannan shine karo na farko da ta faruwa da ita. To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta dawo kan gwadabe nasarori tare da lashe kofuna kamar yadda aka santa da shi. To domin ta cimma irin waɗannan abubuwan, tana buƙatar gaskiya zakakuran 'yan wasanni da za su iya bata wannan gudunmawa, 'yan wasannin da za su iya fasa kowace ƙungiya, 'yan wasannin da za su iya kace-kace da kowace ƙungiya domin samun nasara. Da haka a wannan gabar ganganci ne ta bar Vinicius Junior ya tafi. A daman da ta samu Michael Olise wani ƙari ne na ƙarfi a cikin tawagarta, amma yanzu duwan Diomande ɗin nan zai mai mata gurbin Michael Olise, domin ɗan wasan yana buga ƙwallo mai kyau, kuma dukkan wani gurbi zai iya bugawa, sannan zai iya yin abubuwa da dama, wanda kuma idan har ya kama ta da kyau ɗin ma, wataƙila za su iya cewa gwaran zuwan Diomande ɗin da zuwa Michael Olise. Amma wannan lokaci ne zai tabbata. Amma a zahirance a yanzu Michael Olise ya zarce Diomande ta kowace fuska, amma sai dai yanzu ƙwallo ce, yadda ɗan wasan yake haskakawa, yake tasowa a matashin ɗan wasa mai shekaru 19, zai iya bada mamaki, kuma ƙwallon za ta iya karɓar shi a Real Madrid ya zama ɗaya daga cikin taurari a duniya ma da yanzu ido zai koma kan ɗan wasa Diomande. Amma ya kuke ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ɗan wasa Vinicius Junior a nan, Diomande a nan, ɗan wasa Kylian Mbappe a nan?